Wa musulmi, wannan khutuba tana bayani ne akan tunatarwa mutum kowane lokaci ya zama yana tunanin abin da zai yake jiran shi gobe ranar alkiyama. Zalika kuma daga cikin abubuwan da za su taimaka ma mutum gar ya manci alkiyama nan, ya ringa tunanin haɗuwar shi da ubangijin shi, shine irin wa'annan halittu da suke halittun Allah maɗaukakin sarki da abubuwan da halayen da duniyar ga take juya su, misali halayen da duniya take a cikinsu. Da haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa: fa'tabiru ya ulil absar, ku masu hankali, ku riƙa ɗaukar izina da wa'azi akan abubuwan da suke gudana da abin da kuke ji ya faru ga waɗanda ba ku ba na zamanin da ya wuce da shekaru ko kuma da dubunnan shekarun da suka wuce, da abin da aka ma waɗanda suke bayan su har zuwa lokacin da kuke a ciki, na abin mamaki da ikon Allah maɗaukakin sarki da yadda Allah maɗaukakin sarki yake ma waɗanda suka ƙorace ma ibadan shi, kazalika da alƙur'anin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko zuwa ga annabi shi. Dan haka Allah maɗaukakin sarki ya ce daman ma alƙur'anin nan ba wanda yake amfani da shi ta hanyar bin doka ta alƙur'ani mai tsarki ko kuma bin umarnin annabin da Allah ya aiko sai waɗanda suke masu hankali, hankali misali wanda yake lafiyayyen hankali wanda yake da amfani. Dan haka Allah maɗaukakin sarki ya turo mana wannan alƙur'ani, babu abin da baya ciki, farkon duniya da ƙarshen ta har lahira da duk abin da yake ciki, Allah ya sa mana shi a cikin wannan alƙur'ani, kuma sai ya umarce mu da mu karance shi, mu fahimce shi, kuma mu yi aiki da shi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce masu hankali lafiyayye, kazalika kuma masu tunani, masu dabara, masu wayo, su ne wa'anda suke amfani da abin da alƙur'ani ya zo da shi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan alƙur'ani mai tsarki, ko da duwatsu ne aka aje shi a saman su, aka ba su, aka ce ga amana Allah maɗaukakin sarki na cewa gar a aikata sai abin da alƙur'anin nan ya zo da shi, duk abin da alƙur'anin nan kuma ya hana dole a hannu. Duwatsu da sai sun tarwatse gaba ɗaya saboda tsoron ya'ani abin da Allah maɗaukakin sarki ya tanada ma waɗanda suka ƙaurace ma wannan alƙur'ani gobe ranar alƙiyama. To don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan alƙur'ani mun sabko shi ne don saboda kowa ya fahimce shi. Balarabe kake, kowanne irin yare ne kake yi, ya dace da kai kuma za ka iya fahimce shi in ka karanta shi. Haka kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce ya bijiro da ayoyi masu yawa a ciki, kuma haka Allah ya yi alƙawali ga duk mutumin da ya saba ma abin da alƙur'anin nan ya zo da shi, Allah ya yi alƙawali sai ya ƙona shi, sai ya mishi azaba. Haka kuma Allah maɗaukakin sarki ya wa wa'anda suka yi aiki da alƙur'anin nan alƙawali, duk wata ni'ima wadda ran mutum yake so, Allah zai haɗa su da ita ranar alƙiyama idan mutum ya tsayo akan haka nan sai da ya mutu. Dan haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wannan alƙur'ani mun kawo dokokinmu da komi a ciki, mun faɗi sakamakon mutumin da ya yi aiki da alƙur'anin nan gobe ranar alƙiyama, haka kuma mun faɗi sakamakon mutumin da ya ƙaurace ma wannan alƙur'ani. Dan haka wannan alƙur'ani da muke karantawa ko kuma muke jin wa'ansu suna karanta shi, ya zo ne don ya ba mu umarni na mu aikata kaza, kazalika kuma don ya hana mu mu bar abu kaza. Wannan shine aikin wannan alƙur'ani, kuma ya nuna mana sakamako waɗanda suka ƙaurace mishi, kazalika da sakamako waɗanda suka bi wannan alƙur'ani suka yi amfani da shi, misali suka yi aiki da shi.